Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Yawan mace-macen aure da kuma burukan 'yan mata. A cikin wannan bidiyo na yau za ku ji wasu sanadi ko kuma in ce wasu dalilai da ke jawo haddasa yawan mace-macen aure a cikin al'ummarmu da kuma bururrukan 'yan mata. Akwai takaici da ciwo a wannan zamani idan kowa zai tsaya ya yi duba da irin halin da 'ya'ya mata ke ciki, zai tabbata akwai ƙalubale mai yawan gaske a ciki. A yanzu idan aka ce ka nemo bazawara 'yar shekara 50 an haɗa ka da aiki, sai dai ka samu wacce mijinta ya rasu. Amma idan aka ce ka nemo bazawara 'yar shekaru 20 zuwa 25 masu haihuwa ɗaya zuwa biyu, wallahi abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin za ka same su babu adadi. Na rasa me yake kawo haka, abin ya yi yawa matuƙa sosai, kullum abin ƙaruwa yake yi. Ya kamata mu tsaya mu hankalta, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne da koma baya a cikin al'umma. Mata ya kamata ku tsaya ku gyara, idan kuka yi duba da yadda rana take fitowa daga gabas ta faɗi a yamma ya isa shi ma darasi. Idan rana ta fito gabas, ana neman inuwa ta gabas ne, domin a lokacin tana haske yamma ne. Idan ta koma yamma, ana neman inuwarta a yamma, a lokacin tana haske gabas. Haka jin daɗi yake yayin da kake a cikin inuwa, a lokacin kuma wani a rana yake. Haka kai ma da kake a inuwar, wataran za ka iya tsintar kanka a rana. Don haka babu wani abu tabbatacce, arziki Allah ke ba da shi, babu wanda ya isa ya samar wa kanshi da kanshi. Domin idan mutum ke samar da shi, da yanzu duniya kowa ya zama mai kuɗi. Haka rayuwa take. Ko a unguwarku ko abokan mu'amala nawa kuka taɓa gani ba su da ko sisi yau kuma sun zama masu kuɗi? Ko a labari ko a zahiri, mutane nawa ne kuka sani wanda da suna da kuɗin yanzu kuma babu, sun zama talakawa? Ita rayuwa ba kowa zai yi kuɗi ba. Sau nawa ake yi wa wasu kallon wulaƙantattu daga baya kuma su zama abin ba da misali. Ɗaukaka da arziki duk na Allah ne. Dole sai kowa ya tsayar da zuciyar shi guri ɗaya. Imani abu ne mai kyau a cikin zuciyar kowane musulmi. Kowaye ba zai aurar da 'yar shi ba gobe a ce ta dawo gida da zama. Babu wanda zai so haka. Wani abun mamaki shine a yau za ka haɗu da budurwa, gobe za ta fara tura maka da saƙonnin buƙatunta na kuɗi. Haka rashin tarbiyya ne ko rashin hankali. Kana namiji amma ba ka tsoron Allah, ba ka tsoron ya gobenka za ta kasance. A haɗa ka da yarinya amma sai ka fara tunanin lalata mata rayuwa. Wannan babban rashin adalci ne, amma kullum burinka ka auri ta gari. Duk masu irin wannan tunanin sun zama guba a cikin al'umma. Allah kai mana tsari da su, ka tsare mana zuri'armu. Ba ma nufin kowa da sharri, amma duk wanda ya nufi wani da sharri, ka sani, ya sani cewa kanshi ya yi wa. Don Allah mu cire son zuciya, mu bi abin da Allah ya ce. Allah ya shiryar da mu bisa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amin.